Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna mukan tattauno batutuka ne da suka shafi al'amura na Najeriya, walau siyasa ne, addini ne, ko kuma al'amuran yau da kullum. To yau bari mu tattauna akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum. A idan ka shiga kafafen yaɗa labarai na conventional ko kuma na kafin yaɗa zumunci irin na yanar gizo, social media kenan, zaka ji ana ta maganganu ne abin da ya shafi maganganu da ya shafi Donald Trump akan ƙasar mu Najeriya. Kowa ya riga sani Najeriya ita ce za mu iya cewa giant of Africa, wato giwan Africa. Kuma ko ka yadda ko ka yadda, haka yake. Wanda suke zuwa ƙasashe da dama na Afirka za su iya gane haka, cewa babu shakka Najeriya ƙasa ce babba. Mun gayyato Malam Yusuf Albani, wanda yake masani ne akan al'amuran yau da kullum, domin mu tattauna da shi akan wannan batu. Akramakallahu, barka da shigowa.
Barka dai.
A za so mu tattauna ne dangane da batu da ya shafi batu na Donald Trump, wanda in ka shiga social media yanzu, Facebook ne, Twitter ne, X ne, ina ne duka dai, zaka ana batu na cewa za a kama Najeriya ainihin hari, ba don komai saboda an ce wai mabiya addinin Musulunci suna ma mabiya addinin Almasihu kisan gilla da makamantansu, wanda yake wannan maganganu ya saɓa ma hankali, ya saɓa ma tunanin duk wa'insu masu tunani. Ƙasashe da dama na sun fito suna faɗan albarkacin bakin su, wa'insu suna cewa wannan magana kawai abin dariya ne, ya tsinci yaro ya tsinci haƙori, kamar yadda kake yawan faɗa da sauransu. To ban san a matsayin ku na masu kallon yadda ainihin duniya take tafiya a ɓangare guda biyu, a siyasar duniya da kuma harkoki na tattalin arziki, yaya kake ganin wannan batu?
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, maganan da Annabi ke cewa duk wanda ya rayu, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani daban-daban. Wato abubuwan suna da sarƙaƙiya ne. Kuma akwai laifin shugabanni na Najeriya. Ma Hausawa na cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun inda zai shiga. Shugabannin Najeriya sun bar 'yan Najeriya talakawa kamar ba ma matsayin bayi suka ɗauke su ba. Matsayin dabbobi.
Wurin lalacewa ma fa kenan.
I, ka san dabba sai yadda kai da ita. Wallahi, Allah shi ne wallahi. Shugaba Tinubu, ban tunanin akwai wani shugaban ƙasan da yake fitar da kuɗi yana bawa gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisu.
Irin shi.
Ban tunanin akwai wani shugaban ƙasan da ya ba su kuɗi irin shi.
Tun da aka yi Najeriya.
Gaskiya ni ban taɓa sani ba.
Bincike ya nuna haka.
Wani bincike ya nuna haka. Ya ba su kuɗi na fitan hankali.
Kuɗi su yi me?
Su taimaka wa mutanensu.
To, kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Ai kare ya ce yan ana biki a gidansu
A gani a ƙasa ko?
A gani a ƙasa. To babu.
Na'am.
Su in ba su sani ba, talakan da kake gani, duk yanda ka ɗauki talaka wai kana ganin shi kamar dabba ne, wallahi ba dabba ba ne. Duk tunaninku da kuke tunani masu mulki, wallahi talakawan suna yanzu suna kallon ku ne daga gefen idanu.
Wato kifi na ganin ka.
Mai jar koma.
Wato in na fahimci ka, zuwan wannan social media ya ɗan taimaka ma mutane fahimtar wa'insu abubuwa da ke faruwa.
Ai ba ɗa ba ma. Ba ɗa ba, ya taimaka. Idan mutum ya zo ya zagi shugaba Tinubu, in dai akan harkan ci gaban Najeriya ne, to ya zalunce shi.
To fa.
Dalili shine ai rijiya ta bada Ruwa, guga fa?
ruwa. Masu iya magana sukan ce ta hana.
To shine. Abinda Donald Trump yake cewa shugabannin Najeriya ba su da adalci. Kuma bari in gaya maka, mun taɓa magana a nan cewar shekara irin wajen 50, kusan 50, 40 da wani abu a Saudiya. Wani abokina ya karatu a Jami'atul Ummul Qura, jami'an Makka, yake gaya min cewar da idan aka zo asibiti, likitoci suka zo asibiti da safe, sai su yi ta bacci har yamma su tashi.
Saboda ba marasa lafiya.
Babu. Me dalili? Suna cin abinci mai kyau, suna rayuwa ingantacciyar rayuwa. Ta ina ne ciwo zai kama su su je asibiti? Babu. To amma sai ya zamana cewar a yanzu a Najeriya, da shekarun baya lokacin da aka yi mulkin PDP, ni ba ɗan siyasa ba ne, kada ku ce wai ko ni ɗan siyasa, ba abin da ya shafe ni da harkar siyasa, amma in abu ya zo na gaskiya za ka faɗa. Lokacin mulkin PDP, shi abinci bai ma cikin layin abin da ake tunanin shi, baya ciki. Sai dai wani kai wani program da ba, amma fa ba na abinci
ba. Na abinci ba.
Abinci ba matsalan talaka ba ne.
A lokacin PDP.
Lokacin.
Me matsalan talaka a wancan lokaci?
Matsalan talaka sai dai wani abu na rayuwa daban wanda zai investing, yana tunanin ya zai investing wasu abubuwa, kuɗi su ƙaru. Akwai kuɗin su ƙaru, amma ba abinci ba. Yanzu mu
Ko shi yasa mutane suke cewa lokacin PDP ba a rowa.
Shine.
In ka je gurin ɗan siyasa Diya dai sai ka samu wani abu dai.
It's available. To za ka shiga mota ma duk kowa ya ce, wani mutum ɗaya ya ce duk na biya muku. Idan an zo gurin cin abinci ma na kasuwa, wani ya ce dukka bakin wayannan duk kowa ba shi abinci. Ko mutum nawa ne ba? Saboda harkoki na tafiya. To kuma kuɗin ma da ake samu yanzu ya fi na wancan lokaci.
Amma baka ganin su ma wayannan sun gaji wani abu ne da tun lokacin PDP da ake, shine rashin tsaro?
To dakata, ai ba mu zo nan ba.
To.
To saboda haka matsalan da talakawa ke ciki, Donald Trump abin da yake nunawa, shugabannin Najeriya ba su yin adalci. Abin da yasa na kama maganar Saudiya, likita zai zo ce ya zanna a asibiti tun da safe har yamma babu patient. Saboda kowa na cin abinci mai kyau. Yaushe ne ciwo zai kama ka har ka zo asibiti? Bacci suke ta yi likitocin har su tashi aiki. To shi talaka abin da yake so, ka ba shi abinci, ka yi yanda zai ci abinci, ka sa masa tsaro da yanda zai ci abinci da ilimi da za ka ba shi. Idan kana cin abinci mai lafiya, wallahi ciwo ma duk wahala ya kama ka. Kuma ko ya kama, nan da nan za a shawo kan. Mu da muke tare da mutane iri daban-daban, mu muka san matsalan da talakawa suke ciki. Salisu Umar Salinga, wallahi ka ji na rantse ma da Allah. A yanzu presently ba kowane gida ba ne ake cin abinci, ba ma wai sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba, sau ɗaya ma ba kowane gida ba ne. Idan ka tara mutum 10,000, a 10,000 nan in ka yi sa'a za ka samu 1,000 wanda su suna cin abinci sau ɗaya. Ƙwarai sosai.
A can baya ka ambaci cewa shi shugaban ƙasa Tinubu yana iyakacin ƙoƙarin shi gurin baiwa ainihin gwamnonin jihohinsa saboda su yalwata kuma su sama ma ainihin al'ummarsu. Kana ganin cewa yanzu su wannan duk wahalar da ake ciki ba ɓangaren shugabancin ƙasa ba ne, a'a, ɓangaren shugabancin jihohi ne aka samu naƙasu?
To, me amfanin dama shugaban ƙasa da yake da ministoci? Ba don ya rarraba musu ayyukoki, shi kaɗai zai je ya yi wannan aikin ne? To haka sauran su gwamnoni da sauran ƙananan hukumomi da sauran da 'yan majalisu.
To a yin haka ne, shugaban ƙasan da ya sauka, Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, shi ma an tuhume shi da irin wannan, ana zargin shi da cewa shi ma yana bin ko in kula, baya bi ya ga ayyukan da ya sa a yi a matakin jihohi.
Tsarin Tinubu da na Buhari ba iri ɗaya ba.
Menene, ina ne suka bambanta?
Yawwa, Buhari ba ɓarawo ba ne. Mutumin kirki ne. Baya cin abin da ya shafi haram, sai dai a matsayin shi na ɗan adam, ƙila a cikin kuskure zai iya yin wani abu wanda ya zama Allah bai so a cikin kuskure. Amma Buhari dangane zai ɗauki kuɗin da ba nashi ba, ka san wannan duk wanda yake wannan zargin ma ya daina wannan zargin. Amma yana da sakaci ne.
Da maganan sakacin
Ina zuwa, shi sakaci yake da shi. Idan ya tura a yi abubuwa baya going through.
Maganar da muke kenan.
To shi Tinubu ba haka yake ba.
To ya yake?
Ka gane, akwai bambanci tsakanin Tinubu da Buhari. Shi Tinubu ana ma cin masa diddige ne bai sani ba. Ka ce min waye suke ci masa diddige?
Su waye suke ci?
Gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu.
A matsayin shi shugaban ƙasa?
Su suke ci masa diddige.
Bayan shi ne number one.
To number one zai iya zuwa duk yayi aikin komai da komai ne?
Ba zai iya ba.
To saboda haka duk na gaya maka babu wani wanda ya taɓa bada kuɗin da Tinubu yake bada.
Amma baka ganin Haka da ban so in manta ne, baka ganin cewa da gangan ne irin wannan, saboda zamani ne yanzu na social media?
Saurara dai.
Buhari an fito ana gaya mutane cewa ko jarida ma ba a kai mishi na gaskiya ko kaza, ba shi da wani zai shige ga halin da mutane suke ciki, ko shi ma network ɗin nashi za a canza mishi ne, shi ma Tinubu network ɗin za a canza mishi ne?
To
Ba za a gaya ba zai
To saurara
an ce duniya tana tafin hannun ka, zai iya shiga ga halin da talakawa suke.
Saurara dai, saurara.
To.
Kaga shi kan nashi ba ya bada kuɗin ba, kuma na ce ma ba wanda ya fi bada kuɗi irin shi. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Ba wai na ce wai shi bai da laifi ba ne kwata-kwata.
Ka faɗi laifin shi.
Amma ba yi da ba wanda ya bada kuɗi irin yadda yake ba su kuɗi. Kuma cin diddigen da na ce maka suna masa, shi fa yana bada kuɗin nan ne wa gwamnoni, wa sanatoci, wa 'yan majalisu, don me? Don su yi aikace-aikace su taimaki mutanensu da shi. To sai ya zamana cewar, to me yasa ake cikin wahala na talauci, na yunwa? Menene yasa? Why? To kaga saboda haka cin diddigen da suke masa, ba su zuwa su auyatar da kuɗin da ya ba su, ba sa talaka ba sa gani.
To yanzu ina so ka gwama wannan hira da muke da kai da maganar Donald Trump akan cewa za a shigo a yaƙi Najeriya.
Ai ina zuwa zan Yawwa, to ai shine kaji nake ce ma ya ce ba sa adalci.
Eh, ina so ka gwama ne. Ina so ka gwama ne. To.
Kuma rashin adalci shine yake sabbaba komai na fitina. Wayanda suka yi graduating, students wayanda sun je sun yi karatu sun yi graduating. Kowane shekara ana yaye su ne, miliyoyi ne fa ake yayewa.
Eh, mun ji ana yaye ɗalibai kowane.
Miliyoyi ake yayewa.
Na'am.
To amma a cikin student wanda suka yi graduating, cikin miliyan 2, mutum bai wuce fa in an samu ta wasu hanyoyi ne ma a ce an ɗauki mutane aiki, a ɗauki ƙila mutum 200 ta hanyoyi da wasu na ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka wa'annan da suka yi graduating nan, duka abubuwan da suka yi karatu suna nan kawai. Masu ɗan tunani ne sukan zuwa su koyi sana'a, amma in ka ce ba za ka je ka koyi wani sana'a ba, haka za ka zanna shekara 20 sama da haka kana yawo da takarda kana neman aiki baka samu.
Lokacin Buhari an fito da wayansu abubuwa wanda a lokacin ne aka ƙirƙiro National Microfinance Bank, inda ake taimaka ma 'yan Najeriya da ainihin kuɗi wanda za su koyi sana'a kuma su kama sana'o'i, wanda kuma suke da sana'o'in su kuma su bunƙasa kansu. Duk ɗan Najeriya ya san an yi wannan, ana ba da miliyan 10 10, har aka zo aka ba da ya koma kan miliyan 3 3. Me yasa wannan gwamnati ita ba za ta mai da hankali akan haɓa abin nan, haɓaka hoɓɓasa, zan iya cewa sana'o'in ba?
Ai su ma yanzu sun ɗauko hanyar da za su yi haka ɗin. Kuma ko wanda Buhari ya bada kuɗin ba wasu sun je sun cinye ba ne? Akwai wanda aka yi maganar shi cewar shi shugaba ne, amma ɗan shi ya cinye wajen biliyan 30, ɗan shi ya zare kuɗin da sauran. To irin wa'innan abubuwa ga shi nan, kamar dai irin sakacin da muka ce Allah ya ji ƙan shugaba Buhari baya going through. To amma ya yi kuma mukamai nawa ya bada? Wajen 80 da kusan takwas fa ya bada, kuma kusan duk 'yan arewa ne. Saka kasa yin wani abu. To saboda haka irin wannan, kaga yanzu shi Tinubu babban matsalan shi tallafi da ya cire, da bai yi tunanin ya zanna a ya shiga ofis tukunna ya fara abubuwa ba, ya ga ta ina ne za a fito. Sai ya ce Buhari ya ce ba tallafi, shi ma shi kenan ya ɗora babu tallafi. Amma kuma Buhari inda ya fi shi tunani, me yasa ya ƙi cire tallafin gaba ɗaya? Ai na ƙarshen tenuwan shi nan Buhari ai rabi ya cire, ya bar rabi. To wannan yanzu, to shi Tinubu da ya cire tallafin, wannan kuɗin da ake samu da yawa ba gwamnonin yake bawa ba da sanatoci da 'yan majalisu? To me yasa mutane ba su amfana da shi?
Shine abin tambaya ai. To saboda haka kaga za mu dawo maganar Donald Trump. Kamar yadda nake ce maka, idan mutum ya tashi da waɗanda suka yi graduating, a ce za su samu aiki, ko kuma kamar yadda ka kawo ɗin a ce ba komai sai gwamnatin tarayya ta kafa, su ma jihohi za su iya kafa irin hanyoyin. Duk da dai na ji an ce Malam Uba Sani sun ɗauko irin wannan tsari. To amma ya kamata a ce duka gwamnonin Najeriya su faɗaɗa irin wannan tsari na koyar da masana'antun da sauransu. Ba za a dogara da aikin ofis ba. Yanzu ƙasashen da suka ci gaba ma, da ka je kai aikin gwamnati gara kai aikin kamfani, don za ka fi samun kuɗi, ko kuma gara kai aikin kanka.
Sana'a ma dai kai ya ma fi aikin kamfani ai ba bambanci da gwamnati ma wani lokaci.
Yawwa. Ina zuwa, a'a. A'a, can Turai akwai bambanci.
Ni a Turai ba?
Hours ne suke yi ai.
Eh, in Turai, a Turai kake magana,
Yawwa, a Turai nake magana. To har a sai yanzu ba a damu da yin aikin gwamnati ba, aikin kamfani ne. To abinda kamfani za ta baka, lokacin Obama, wani yana tare da Obama a White House, aka yi advertising, aka tallata wani offer, ya je ya ci interview ya ci. Aka ce za ka bar White House, ga ka ga shugaban kasa. Ya ce he dariya, ya ce to shugaban kasa na cikin White House, kuɗin da zan samu a kamfani zan samu a White House ne? To shine haka yanzu idan mutane matasa ko wanda suka yi graduating ko talakawa, idan mutum zai gane amfanin sana'an kanshi da kanshi, zai ga cewar bauta yake ma gwamnati. Ka fahimta? To saboda haka abin da ya kamata shine a ce su sun taimaka sun abubuwan da kuɗin da Tinubu yake ba su, a yi wani tsari da sauransu, talakawa su rinka amfana. Kaga misali, idan talaka zai ci abinci, bai da matsalan abinci, zai fito a lalace kullum zai samu 3,000, 5,000. Wai zai je ya faɗa?
Babu.
Wa zai je ya nemo wani wata fitina?
Babu.
Wa zai je yana yin wasu abubuwan da bai shafe shi ba?
Babu.
Babu. To ma'anar rashin adalcin da Donald Trump yake faɗa kenan, cewar shugabanni ba sa yin adalci. Kuma wannan talaucin, poverty da aka sa mutane, shi ya creating wannan kashe-kashe da kaga ana yi. Kashe-kashen nan da kaga ana yi, wallahi talauci shi ne ummul aba'isin da wannan abu.
Kowa duk wani ɗan Najeriya mai hankali, ko kuma duk wanda yake sauraron shirinmu da kai mai hankali, zai iya yadda maka cewa eh, talauci shi yake haddasa wannan. To amma kalman cewa wayansu addini suna farma wayansu addini a siyasan duniya, ya wani illa kake gani wannan kalman yake da shi?
To, tabbas ana kashe Kiristoci kuma ana kashe Musulmai. Kuma su CAN ɗin ma, CAN sun yi magana. Sun ce wanda ya je ya ce kai ƙaran ma, su ba da yawunsu, su ba su sani ba. Suka ce to in zai kai ƙaran, ba zai kai ƙara a gwamnatin Najeriya ba? Sai ya kai wa Amerika?
Ta nake ya wakilci Najeriya ne majalisa domin ya je isar da sako.
Eh? Ina zuwa. To ai su kan sun ce ba su suka sa shi ba. Sai ya je, suka ce to ya kai ƙaran gwamnatin Najeriya, idan ba a ɗauki mataki ba ne, to kaga nan daga baya sai a san me za a yi. Ka fahimta? To sai suka kai ƙara Amerika, kuma wannan farfaganda ne irin na siyasan duniya.
Yawwa, mun zo gurin.
Ana son zamantakewan da ake mai kyau tsakanin mabiyan addinin Almasihu da Musulmai a ɓata shi, a kawo rikici. Kamar misali yanzu, ai za a ga laifin Donald Trump, amma waɗanda suka je suka farfaganda, suka assasa abin, suka zuba hura wutan abin, su suke da manyan laifi. Ka gane? Kuma ita America da kake ganinta, in ka kula, ita fa 'yar jari, ita ce fa uwar 'yan jari hujja.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimta? Idan da Donald Trump da aka kai maganan, ai ya nuna musu map cewar inda ake kashe-kashen ai Northern Nigeria, ai duk gurin Musulmai ne. To amma daga baya kuma aka sake kai wani magana ya yadda. Ka fahimta? To yana da laifi ba tun da ya yarda ba tare da ya zanna ya yi nazari ba, shine laifin Donald Trump.
Amma kar ka manta akwai policy na duniya wanda yake control duk ƙasashen duniya gaba ɗaya. Akwai policy na Afirka, akwai policy na kowace nahiya, duk suna nan. Boko ne ai, ko ba wani kundin tsari ne na rayuwa wanda ba na Allah ba. To amma ya fito haka nan kawai magana gatsai, ba shi fa da wannan iko, duk da super power ne.
Yana da shi.
Akwai a'a, akwai matakai matakai kafin ya bi Ya amma ya bi matakan?
Shine na ce maka suna da shi. Saurara.
Ya ni yanzu ka nake cewa ya bi To na saurare ka.
Saurare ni.
To.
Ka san America sun yi doka nasu na karan kansu a majalisar ɗinsu. Sun zartar da wannan doka, sun sa hannu. Suna da right. Kowace ƙasa a duniya in sun ga dama za su iya zuwa su yi kutse a ƙasar. Su suka tsara ma kansu, su ne super power na duniya. Ka gane?
Ko kun yadda ko ba ku yadda ba kenan.
Ko ba ku yadda ba. Wancan ko magana kana bin magana, kana magana ne na ilimi na ka'ida.
Shi nake magana
To shi to wannan ba shi ne suke aiki da shi ba, sun riga sun gama zartar da dokansu. Duk ko kasan kasan cewar akwai wata ƙasa a duniya wanda suka taɓa zuwa suka masa suka je har suka je yan volunteer suka shiga fadan shugaban ƙasan suka ɗauke shi suka tafi da shi America. To wannan dokan ne ta ba su dama ai. Saboda me? Waye sarkin duniya?
America.
America ne. Saboda haka su suke da power, su ne super power, su ne wanda suke da tattalin arzikin ƙasa a duniya, su ne number one.
Wato ba da lokaci ba, akwai wani shiri da muka yi kai kwanaki. Ina jin wancan sati ne ma da muka yi magana makamancin irin wannan, wanda muka yi magana cewa Amurka idan ta ga dama takan shiga ƙasa idan tana da interest, sha'awa akan ƙasar domin wani abu nata, za ta iya ƙirƙiro wani abu na ƙarya, sai daga baya ta ce ku yi haƙuri, information muka samu. To wayansu yanzu duk ana tunanin cewa irin abin da take so ta yi ƙasar Najeriya.
To ai irin shi ne, ba shine suka a Iran, Iraki ba lokacin
Har ƙasan Gaddafi.
Ina zuwa. Ai kafin Gaddafi ba shine suka a Iraki ba? Aka ce na da nuclear bomb. Shine daga baya suka zo, shi Bush yake cewa, Bush ƙarami yake cewa bai taɓa regretting a duniya irin wannan ba. CIA sun masa ƙarya, sun zo sun kawo masa information wanda yake bad, kaza kaza kaza, ya yi regret abin da ya yi a Iraki da sauransu. To ƙarya yake yi. Duk abin da ya sani, saboda su 'yan jari hujja ne. Bari in gaya ma target ɗinsu. Shi Trump ya makale ne da maganan Kiristoci, wa ana kashe mabiyan addinin Almasihu. To sai ya makale. To su me yasa kan na Najeriya suka yi rejecting akan suka yi denying akan wannan magana?
ba haka Bane.
Kaga ba sa tare. Kaga ana son ne a haɗa fitina a Najeriya tsakanin mabiya addinin Almasihu da sauran musulmai. Idan aka haɗa fitina, za su samu dama sun shigo ci, to za su ɗebi mai, za su tafi gold, za su ɗebi wasu sinadarai ma a nan kudancin Kaduna akwai sinadarin nickel. Ya ma fi fetur yanzu tsada a duniya.
Wanda Ba zan manta ba, mai tsohon gwamna ya yi magana ai lokacin yake musu shagube, ya ce da kudancin ne za ku yi haƙuri, Allah ya ba ku arzikin da bai ba ko ina ba a Najeriya. Ina jin yayi wannan magana.
El Rufai ba?
Saboda yanayin lokaci, akwai wata magana guda ɗaya da aka kasan da an ce ana tunanin cewa Najeriya a cikin 2015 za ta iya wargajewa. To ya zo ba a yi ba. To wa'in suna harsashen cewa Donald yana so ne ya cika wancan alƙawari na wargaza Najeriya.
Saurara ka ji, ba zai iya ba.
Na'am, me yasa?
Yawwa. Akwai Butrus Butrus Gali, tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce sun ɗanɗana ma Najeriya tarko tarko suna da yawa. Sun kasa kifar da ita. Ya ce ka shi bai yarda da Allah ba. Ya ce ko da ma Allah yana nan, to a duniya gaba ɗaya a direction Najeriya yake.
Eh, mutanen muna ta jin.
Ka fahimta? To ba wani abu ya sa ba suka kasa rusa a Najeriya ba, wallahi addu'a ne.
Wato da musulman Najeriya da mabiya Almasihu duk suna taruwa kawai su gaya ma Allah.
Addu'a Almasihu. Wannan addu'an da suke yi shine Allah ya karɓi addu'an, kuma kullum a cikin karɓa yake. Yanzu kawai the only problem, abinda ya kawai ya riga a yi, ita gwamnati ta bi hanyar diflomasiyya, ta tura jama'a su je su same su mai bayani, amma za a bi ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya ne a same shi a mai bayani ta hanyar diflomasiyya a kashe wutan. Amma kuma addu'an ita ce gaba, a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da yin addu'a. Amma ni na ce maka ba za su yi nasara ba. Kuma akwai magana ɗaya. Don Allah, maganar da na yi can baya, ‘yan gwamnoni, sanatoci, ‘yan majalisu, kuɗin da ake baku Kai Tinubu na zuwa.
Akar maka ka kalli kyamara ne kai wannan magana, tunda ba ni sako kake turawa yau.
Kuɗin da Tinubu yake baku, shi shugaban ƙasa Tinubu, Allah ya sa a samu mutanen da za su je su gaya mai gaskiyan wannan al'amari. Ta yaya kuke alluran polio? Ba gida-gida ake bi ba? Gidanka ko yana cikin ƙarƙashin ƙasa ne, an yi surveying ta jirgin sama an san da shi, kuma akwai numban gidanka an sani.
To inda har kuke gane cewa ko gida na ƙarƙashin ƙasa, komin lungu kun sani. To abin da zan gaya ma kai shugaba Tinubu, ko ku na kusa da su, na kusa da Tinubu, ku gaya masa duka gidan talakawa na Najeriya, ban ce muku masu kuɗi, talakawa, kowane gida a tura musu miliyan 1 miliyan. Kowane gida a tura musu 1 miliyan. Mutane suna cikin wani irin hali na yanayi. Wallahi wallahi wannan talauci ko ɓaci da aka samu mutane shine ummul aba'isin da har ya kirkiro wannan fitina da Trump yake so ya kawo hari Najeriya. Wannan shawarar ne da nake bawa shugaban ƙasa kenan.
To alhamdulillah, kamar yadda Malam Albani ya ce, kun riga kun san in kuka tashi yin polio, kun san gidajen da kuke zuwa ku je ku yi polio, gidan talakawa. To ya kamata a ɗauki wani tsari wanda yake irin na polio, amma wannan na ba kowane gida miliyan 1 ne, saboda ya sha shagalin gaban shi, saboda ana cikin wani a Najeriya. Muna fata wannan saƙo ya isa inda ake so ya isa. Zai kashe wannan magana na cewa musulmai suna kashe wane ne ko wane ne ana wani, kuma zai daƙile wannan matsalolin ta'addanci da ake yi. To muna fata Allah ya saka. Malam kuma ya wata magana na addu'a, to sai mu dage da addu'a, domin an ce addu'a ne yake kare Najeriya akan kutungwilan da ake ainihin ƙulla. An ƙulla tarko sun fi so a ƙirga, amma an kasa. To ba komai ba ne illa addu'a. To sai mu ci gaba da riƙe addu'a. Kai musulmi, kai mai bin Almasihu, sai a ci gaba da addu'a. Mun gode. A madadin Malam Yusuf Albani, Salisu Umar da na shana gabatar nake cewa a kasance tare da mu a cikin wani shiri. Assalamu alaikum.